Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Matsala ta shan ƙwayoyi na bature domin samun ƙarfi wajen kusantar iyali. Waɗannan ƙwayuka mun sha magana, malamai sun sha magana, masana sun sha magana akan illarsu da haɗarinsu, musamman ga wanda shekarunsa suka wuce shekara 30. Illar tana nan ko da shekararka 25 ne, amma matsalolinsu da illarsu ta fi tasiri ga mutumin da ya wuce shekara 30 ya kai 40 zuwa 50 har 60. Abin mamaki, za ka ga 'yan shekara 60, 70 suna amfani da irin waɗannan ƙwayoyi. Banda side effect da suke da shi, suna da illoli da dama wanda masana magunguna sun san su, su kansu masu ba da ƙwayoyin likitoci sun san su. Waɗanda ake siyowa, akwai ƙwaya ɗaya da na san ana saida ta, daga China ake kawo su, ƙwaya ɗaya ta kai wajen naira 25,000 ƙwaya ɗaya, wadda za ta tada maka kuzari duk abin da kake so kuma ka yi. So wannan illolin su ne kamar haka. Na farko akwai wato zuciyarka za ta riƙa bugawa fiye da tunaninka. Ɗabi'arka ta halittar da Allah ya yi maka daban, ɗabi'antar da zuciyar da za a yi daban. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, bacin an ɗabi'antar da zuciyar kuma aka zo aka ƙara mata ƙarfin da ya wuce nata. Misali, kana ɗan shekara 25 zuwa 30 kai amfani da ita, to ƙila za a samu daidaito wajen ƙarfin bugawar saboda jininka da kuma shekarunka. Amma yayin da ka wuce waɗannan shekaru, to ya fi ƙarfin ɗabi'ar zuciya. Bugawar da za ta riƙa yi ta yadda jini zai riƙa kai kawo ta yadda za ka biya buƙatan ya fi ƙarfinta. Shi yasa kuke ji an ce an samu wani ya yi amfani da ƙwayoyin kaza ya mutu, kuma an same shi wa iyazu billahi, za ka ga ba ma da iyali ba, da wasu matan banza. So abu na farko. Abu na biyu, masana sun ce shan wannan ƙwaya yakan sa ma mutum kansa na cikin jini, wanda za a yi ta magani a rasa me yake damun mutum. A yi ta magani kuma shi ya san yana shan wannan ƙwayoyi kuma ya ƙi faɗa. Abu na uku wanda wannan ƙwayoyi suke sawa shine yakan sa ƙonewar sperm, maniyyi, yakan ƙona sperm ɗin mutum. Da farko zai ɗauko mataki na ƙaranci, mutum ya riƙa amfani da shi yana yi, sai ya riƙa ga sperm ɗin yana zuwa kaɗan kaɗan, daga baya kuma sai ya zo ya tsinke, ya riƙa fita kamar ruwa, daga bisani kawai sai kuma ya zo in ma ya yi saduwan sai ya ga ba abin da ke fita. Wannan su ne manya-manyan illoli da amfani da waɗannan ƙwayoyi suke haifar ma mutum. Kai daga bisani, daga ƙarshe, idan mutum ya ci gaba da amfani da wannan, duk waɗannan alamomi ya gansu bai bari ba, to zai kai ga ko da ya yi saduwa da iyali ba abin da zai fita, ko matan banza wa iyazu billahi, sai wani ruwa mai kamar jini zai riƙa fita. To an kai wani mataki na gargara, sai mu ce Allah ya kiyaye. Waɗannan su ne abubuwan da suke kawo ƙonewar sperm wanda mutum zai iya kasancewa ya same su sakamakon amfani da waɗancan ƙwayoyi.